Da yake mulki na soja bai san da wannan magana ba, kuma da ya zo mulki na farar hula har wani lokacin da bai san da wannan magana ba, ko in ya sani, me yasa bai ɗauki komai a kai ba? To, ko da kowa da kowa ne bai sani ba, amma wasu mu sun sani cewa daman shi yaransu ne, yana daga cikin yaransu.
Su Turawan mulkin mallaka?
Su Turawan mulki ba, su wato su Yahudawan duniya gaba ɗaya, shi agent nasu ne. Da shi da wani suka fito da shi daga kurkuku duk agents ne.
Su wa kenan?
Su Babangida da Abdulsalam Abubakar. Ya kasance kuma suna sane da duk irin abin da yake faruwa, don biyan buƙatar kansu suka bari aka yi ci gaba da irin waɗannan abubuwa.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya. Baya-bayan nan ga kalami da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Aremu Obasanjo ya yi na cewar wasu daga cikin matsalolin da Najeriya take ciki Turawan mulkin mallaka ne suka tafi suka barta tun a waɗancan shekaru da suka gabata. An ga jiya, an ga yau, shin me za ka ce akan wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ka ce tsohon shugaban ƙasa ta Najeriya, Olusegun Obasanjo, wanda yi mulki na soja da kuma na farar hula.
Na. Haka.
Lokacin da yake mulki na soja bai san da wannan magana ba, kuma da ya zo mulki na farar hula har wani lokacin da bai san da wannan magana ba, ko in ya sani, me yasa bai ɗauki komai a kai ba? To, ko da kowa da kowa ne bai sani ba, amma wasu mu sun sani cewa daman shi yaransu ne, yana daga cikin yaransu.
Su Turawan mulkin mallaka?
Su Turawan mulki ba, su wato su Yahudawan duniya gaba ɗaya, shi agent nasu ne. Da shi da wani suka fito da shi daga kurkuku duk agents ne.
Su wa kenan?
Su Babangida da Abdulsalam Abubakar. Ya kasance kuma suna sane da duk irin abin da yake faruwa, don biyan buƙatar kansu suka bari aka yi ci gaba da irin waɗannan abubuwa. To, yanzu tun da Allah ya fara nuna wa kowa iyakarsa, jaza'i ya kama su, shi da kansa zai faɗi haka. Kuma kowa san cewa shi ma ya yi mulkin nan duk bai yi komai a kai ba. Kuma tun da ya ce tun farkon mulkin mallaka Turawa, saboda ga lokacin da yi mulkin nan bayan na mulkin mallaka ne.
Haka.
Na sojan ballantana na farar hula, duk bayan mulkin mallaka ne. Duk bai komai a kai ba. Don ba wanda ya gaya masa irin wannan magana yanzu. To, yanzu wani da ke mulki yake magana akan irin wannan. Quite alright. Ko shaiɗan ne ya zo maka da gaskiya sai ka karɓa.
Haka.
Sai dai ka yi aiki da gaskiyar ka rabu da shi akan shi shaiɗan ne, maƙiyin Allah.
Me hakan ke nufi?
Eh, wato in ya faɗi wannan, kamata a yi mai kyakkyawan nazari a kai. Mu tunanin to me za mu yi, mu bincika, mu tabbatar da irin wannan magana gaskiya ce, kuma ɗauki matakai a kai. To, daga cikin irin binciken da za mu yi shine, alhamdulillahi, Allah ya azurta Najeriya da mutane iri daban-daban.
Haka.
Bacin irin su Abdulkarim Ɗayyabu da kake magana da ni a halin yanzu. Akwai mutane wanda suke bincike-bincike iri daban-daban, kuma su kishi na addini da na ƙasa baki ɗaya. Akwai masana tattalin arziki, akwai masana tsaro, akwai masana siyasa.
Haka.
Waɗanda suke sun fara yunƙurowa, ana cin da bakinsu. Ko abin da Dakta Yahuza Getso yake faɗa yanzu, ai wani abu ne wanda yake daɗa ƙarfafa mutane iri na gwiwa cewa gashi an fara yunƙurowa. Kamar Mai Jalingo sarki ne, dubi irin abin da yake ta magana a kai. Kaga tilas mu samu ƙarfin gwiwa cewa da kamar yadda nake ta shan faɗa cewa duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah.
Haka.
Na Allah kuma baya ƙarewa. Saboda haka lokacin mu ne yanzu, insha Allah za mu yi ƙoƙari. Ni na yi, I've taken it upon myself, na ɗauka akan kaina cewa zan ci gaba da ƙoƙarin yadda zan kusanci duk irin waɗannan mutane, in ƙoƙarin haɗin kansu, mu haɗu, mu haɗa kai, mu fuskanci duk irin matsaloli. Ni dama na san cewa tun daga lokacin da aka kashe Murtala, daga sannan masifun ƙasar nan suka daɗa samun gindin zama.
Lokacin da aka kashe shi.
Aka kashe Murtala. Saboda kafin a kashe shi, daga hawansa dama ya ce duk wato kasuwanci na Najeriya na tattalin arziki kenan ya koma hannun 'yan ƙasa. To kaga ba lallai ba ne yi wa Turawa mulkin mallaka ya daɗi.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci. To in ma suna mana da cikin wani abu cikin hikima, to za su ƙoƙari su to ya za su tilas ka sai da hannayen jarinsu wanda ƙasa ta kasance ta mallaki mafi yawa daga jarin, wanda shine har mu muka samu dama muka shigo muka shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma, musamman ni a nan Kano. Ya kasance a irin wannan yanayi Turawa za su yi su kule su, su ba sa bacci. Mu ne suke muke sharholiya, wasu su je su yi ta ballagzanci, su ta shashanci, su ta iskanci, su ta rashin mutunci. Su ko duk abu da suke yi suna da tsarinsu na wanda suke na dindindin, wanda daga nan sai dai lahira, kuma Allah ya ba su rata. Ya kasance mu kuma da Allah ya haskaka mana zukatanmu da addini da imani da shi Allah Subhanahu wata'ala da sanin cewa za mu mutu, amma muke wasa da imanin har ike raunana. To saboda haka, kamar idan san cewa duk wanda Allah ya sanar da shi gaskiya ya gane ta, to in ka gane da ita, to zancen shiriwa a gare shi ko babu. Saboda haka sai mu ta ƙoƙarin mu ga wanda bai rabu da gaskiya ba, mu reaching out to him, ko waye ko wace ce wacce ba su rabu da gaskiya ba, in dai sun santa, sun fahimce ta, sun yi imani ita, kuma ba su rabu da ita ba. Tunda kamar yadda nake gaya maka, duk wanda ke yin abu domin Allah baya gajiya, baya denawa. Ai kaga ba wanda yake biya na nake yin abin da nake yi ba. Kuma duk abin da ya zo a bisa fahimta ta, zan fito in faɗe shi iya fahimta ta da imani da abin da na fahimta a kai. To zai kasance kuma har yanzu tsawon shekaru 40 ko fiye ba wanda ya zai ce abin da nake faɗa ba gaskiya ba ne ko ice na musu sharri. Duk wanda ce ɓarawo ne shi a cikin shugabannin sai da ya tabbata. Duk wanda ce musu ga irin laifin sai da ya tabbata. Illa me ya rage shine muke ƙoƙarin yanzu ya za mu samu rukunin mutane za su zo mu tabbatar da irin abin da ya tabbata ɗin nan, daga satar da ake mana tun daga ta kuɗi har ta zo kan ta mutane. Muga to yaya za a yi a shawo kan lamarin nan, su wa da wa da wa ya kamata mu sa a gaba, masu imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi, wanda za a zo a kwatanta abin da Allah yake so a yi kamar inda da ya halicce mu, shin faɗa mana irin tsarin rayuwar da ya kamata mu yi. To saboda haka muka zo muka tabbatar da cewa irin waɗannan mutane da na ambace su, mun tsintsinci irinsu bila adadin gwargwadon inda za mu iya ƙoƙarin samu a hali yanzu, ko da da farawa, kafin daga baya abu ya ci gaba ya daɗa kambama, a haɗu da yawa, tunda shi kansa kowane lokaci in addini ma da kaɗan kaɗan ya fara. Yanzu kamar lokacin Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da shi da Abubakar da Umar da Usman da Ali, su biyar suka kawo musulunci irin yanayin da ya kawo yanzu ibin ƙasa, kuma gashi ba sana ake musulunci. Saboda haka duk wanda zai koyi da tsari irin wannan, to ina tare da Allah, Allah kuma yana tare da shi. Duk wanda ke tare da Allah kuma shine rinjaye. Su ma sun yadda one with God is the majority. Duk wanda ke tare da Allah to shine da rinjaye. Ai ka gani ba wani wanda ke taimako na in ban da Allah. Duk wani wanda ka sani, komai mulkinsa, komai dukiyarsa a ƙasar nan, in ban da iyaye na da taso da su kamar na gaya maka, kamar irin su Baban Ila, su shi Alhaji Amin Ɗantata, su Baba na Begu, su Isyaku Rabiu, su duk waɗannan mutane da muka taso suka samu a gaba muka shiga harkar shugabanci da muka wakilce su. Duk wani taso da kowane irin tashe na arziki ko na mulki, ba wani isa ice Abdulkarim Ɗayyab ya ji ƙwanƙwasa musu ƙofa ya ce taimake ni. Misali kaga Aliko Dangote, shi ake tarihin cewa yau ya kowa arziki a Afirka. Na san mahaifinsa lokacin ina aiki a French Company CFAO, a gurin mu yake zuwa yake harkar kasuwanci tare da su Sani Zango, su Bala Daneji da sauransu. Na san mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa yar abokina ce wanda muka taso da shi, Alhaji Abdulkadir Ɗantata, Sunusi Ɗantata, wanda yake mai Ɗantata 'yan saho. Har ya mutu muna tare da shi. Taruwa irin ta zumunci kuma na gaya maka lokacin da Maitama Sule ma yana minista, da ni da shi da ƙaninsa Usman a Maka. Haka aka ba mu tikiti mu uku muka je Lagos, muka yi hutun wata guda, muna kwaleji a lokacin. Aka zagaya da mu Lagos komai da komai. Kuma Usman a Maka nan shi grooming ɗin Aliko Dangote har ya zama abin da ya zama, bacin ya mutu ya zama shine ya fi ma wani shura a cikin lamarin nan. Kamar na ga maka, mun je har a nan gidan Hamza Abdullahi a bikin ɗansa, ‘'yarsa da ɗan Abdulkadir. Aka gayyace ni, wani haba gidan rintsa a lokacin muka yi ɗan barkwanci da shauranci. Kuma sannan da aka yi auren ‘yarsa ma Ta biyu a Lagos aka gayyace ni a gwamnatance, muka je, na zo na same shi, na ce, "To, baka taɓa gayyata ta bikin 'ya'yanka ba, amma iyayenka, babanka Abdulkadir ya gayyace ni, kuma a gwamnati yanzu an gayyace ni. To kuma ya kake so irin ka bani haƙuri mene kaza kaza kaza?" Bai isa ice na je na roƙe shi min wani abu ba, ko a kamfaninsa, gidansa ban sani ba, wata ofis ɗinsa. Balle na ɗan Isyaku Rabiu wani shi ba ban saba ma da shi ba, illa na san ubansa. Mu muka yi masa duk irin documentation da za a yi masa gareji lokacin da ina harkar mota ta Daihatsu na dala miliyan 2, muka ka ai asara, muka taimaka aka yi wannan, duk da lapses da aka samu a baya na wajen shigo wasu a cikin harkokin Chamber of Commerce, amma muka ɗan kukuta muka tabbatar aka yi wannan. Kuma har Isyaku Rabiu ya mutu ina ganin kima ta daraja ta, saboda lokacin da muka yi masa takardun da muka ce an masa dan su yi masa wannan gareji, sai dai ƙoƙarin ya bani kuɗi masu ɗimbin yawa. Na ce, "A'a, ni ba zuwa ne in kawo maka ba, ni ne shugaban ƙungiyar ta Chamber of Commerce. Inda wani masu ne muka turo ka bashi wani abu daban." A lokacin malami suke tare su biyu, idan ka musu ya ce, "Kai yaro, ba yau manya haka." Tun da na bar ofis ɗin da sai da daɗe ba mu sadu ba, sai bayan lokacin da aka yi masa rasuwa, Abubakar mai ɗauke da muka je muka ta'aziyya. Sai daga baya muka rinka zuwa da su Malam Inuwa Dutse da su Tanko ya kasa da sauransu, har i kasance dai abubuwa suka zo suka tafi da suke. Ban taɓa zuwa wurin mai kamfanin BUA na ce ina son yi min wani abu ko ita taimake da wani abu. Haka duk mai mulkin da yake ƙasar nan ba wanda ya ce ni na tambaye shi yi min wani abu. Duk inda an ce an sa ni a wani kwamiti ko wani abu na membership, ba wanda na taɓa sanin ya aka yi ma na zama, tun daga na jiha har na tarayya. Lokacin da muka yi Senate Group on Industrial Policy mu bakwai a lokacin gwamnatin Janar Buhari, ina soja a 1984. Sai bacin mun kammala ake gaya mana cewa sai da aka yi screen namu ta ƙarƙashin ƙasa, aka tabbatar duk cikin mu ba wani ne kowane irin laifi, sannan aka sa aka haɗa mu bakwan nan muka zo da ni da Sulema Jibrilu, su Chris Ogunmaje da shauranmu. To duk irin waɗannan abubuwa shi ne ke daɗa gode wa Allah. Ba wanda ya ce abin da nake ina yi ne don in taimaki wani, in ɓata wani don in bani wani abu. Saboda haka nake ta fafatakar cewa tun da na riga na yi imani cewa babu yadda za a yi Allah ya ban mu gaba ɗaya kacokan mu bayansa a hannun maƙiyansa, maƙiyanmu. Saboda haka nake ta ƙoƙarin in ga ya za a yi riƙa bibiyar irin waɗannan mutane suke bayyana, mu ga ya za a yi mu zo mu biyo abin nan. Kuma kamar na sha faɗa cewa shi matsala in ta yi katutu, to maganinta tumɓuko ta za a tun daga sassan ƙarshe a ga an jirkice ta, kamar yadda nake cewa in bishiya ta riƙa, in ana so a kashe ta, to ba daga reshe ake farawa ba. Da in ka sare reshe nan, ka sare reshe nan, ka mata kundini, to kaga da an yi wani ruwa haka, musamman makeken ruwa, sai kuma a ganye ya fara fitowa. Amma idan ka tumɓuko ta daga saiwa, ka jijjigo ta, duk saiwa ta rabu da ƙasa, ka jirkice ta, ka kwantar da ita, ka bar ta kwana da kwanaki, ta ɗan soma bushewa, aka sassara ta, ta bushe, aka kunna mata wuta, ta zama toka, ai kaga matsala ta ƙare. To tun da Obasanjo yanzu ya faɗa mana turawan mulkin mallaka, sai mu fara tunanin wani tanaji za mu yi akan turawan mulkin mallaka, tun daga na Ingila zuwa na Faransa zuwa Amerika, amma da waɗansu har da su. Mu ga su kuma waɗannan ba suka biyo baya suna tana da irin wannan ko sai yanzu suka fargar jaji suka sani. To mu ga ya za mu haɗa da su, wani irin hukunci ya kamata musu kwatankwacin wanda Allah yake so a yi wa irin waɗannan miyagun mutane, maƙiya Allah, maƙiya bayin Allah na ƙwarai. Mu ga wani irin matakai za mu ɗauka, mu afka musu duk irin abin da ke akwai, gwargwadon ƙarfin da Allah ya ba mu da ikon da Allah ya ba mu a kansu. Mu ƙwaci dukkan haƙuƙuwanmu, mu zo a ƙididdige dukkan rayuka da suka salwanta tun daga wancan lokaci zuwa yau, da irin lafiyar ta jirkita, da irin arzikin da aka raba masu shi da shi, da irin mutuncin mutane da aka ci, da irin wato addini da aka gurɓata wa 'yansunmu. A ga wacce irin diya Allah yake so mu nema akan dukkan irin wani abubuwa, sai an biya diya nan, kowa ya karɓa abin da ke nan ga haƙƙinsa daga cikin wani muke raye, har da na waɗannan mutanen da muka rasa, kowa masu gado su karɓa. Sannan sai mu zo mu yi tunanin wani hukunci kuma Allah ya ce musu bacin mun karɓi duk haƙƙinmu. In muka samu irin wannan, sai kuma a hukunta su yadda za a yi, kuma hukuncin a bayyana jama'a kamar yadda Allah yake so, don ya zama abin izina, wanda bai taɓa sanin abin da ake in an yi irin wannan ba i gani. Wanda yake sha'awar da shi ma yana so ya samu damar da tasu ya yi irin wannan laifin, to ya sani in ya samu damar in ya irin wannan laifin kuma ga abin za a yi masa. To shine abin da muke jira yanzu.
Alhamdulillah, na gode wa Allah, su ma kansu munafukan sun bayyana, kamar ke cewa dama alamun tashin kiyama ya fara bayyana. Gashi abubuwa suna ta fitowa, kowa da kowa ina faɗan laifinsu da laifin iri-irinsa.